A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, ƴan uwa, kullum dai faɗakar da kanmu muke yi, ba kuma don komai ba, domin a samu wato kwanciyar hankali da natsuwa a gidajen mazaje, domin natsuwa da kwanciyar hankali shi yake ba mazaje dama su fita su nemo muku abincin da za ku ci da suturar da za ku sa da kuɗin da za su biya ma yaranku makaranta da sauransu da sauransu da sauransu. Addu'arki tana ɗaya daga cikin addu'a wadda take mujaba. Ke uwa, ke mata wadda za ki ɗaga hannu ki riƙa ma mijinki addu'a, addu'arki tana da tasiri. Saboda haka mata illan ne suke mazajensu addu'a. To a daure a ci gaba da yi mana addu'a domin samun kyakkyawar tarbiyya da abincin da muke samo muku. Kar ku manta da wata magana. A duk lokacin da ya zamanto mutum ba shi da wata hanya sai haram, abincin haram shi yake zuwa ya kawo ya ciyar da 'ya'yan shi da matan shi, to lallai kam za a ga rashin tarbiyya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka tsinci kanmu a ciki a yanzu, na rashin tarbiyya da rashin tausayi da rashin ganin ta ido da rashin kunya. Ka ji yaro ƙarami yana gaya maka magana, yarinya ƙarama tana gaya maka magana. Yanzu ko a social media ɗin nan, wani in ya ɗauko comment ya yaɓo maka, sai ka ji billahi allazi la ilaha illa huwa kamar ka daina ma social media gaba ɗaya. To amma da yake akwai manufa, ba dan shi kake yi ba, kuma ka danne, an yi ma wanda suka fi ka, an yi ma wanda suka girme ka, an yi ma wanda suka haife ka, kai an yi ma magabata wanda suka fi ka duniya da lahira, to sai ka danna zuciyarka sai ka ci gaba. Amma lallai akwai zafi. To waɗannan abubuwa da muke saboda rashin tarbiyyar da ba mu da ita da kuma yanayin ƙamiyamiyan da iyaye suke samowa suke ciyar da iyaye da 'ya'ya, wallahi al'azim yana tasiri. Saboda haka ku ci gaba da yi iyalanku, wato mazajenku, addu'a Allah ya ba su hanyoyi na halak za su riƙa ciyar da ku da ku da zuriyarku. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, ƙalubalen da yake ta faruwa musamman a social media, mun samu wannan ƙalubale zai kai wajen kashi 5 ko 6. Shi yasa na zaɓi wannan lokacin na fito na magana akan wannan matsala. Bilhaƙiƙa duk abin da za mu yi mu musulmai muna da tsari, muna da doka. Duk abin da za ka yi, addini ya riga ya shimfiɗa shi a littattafai, Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ittifaƙan magabata akan al'amarin da ya shafi addini ko rayuwa. Duk an haɗu an yi magana, ba addini da ka. Aure na ɗaya daga cikin al'amari mai girma, al'amari wanda ya zamanto sunna ce mai ƙarfi a cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ba abin wasa ba ne, kuma abu ne wanda cutur ake so a zauna. Kar ka sa a ranka idan ka yi shi na ɗan lokaci ne, ka ɗan ji daɗin lokacin da ka ji daɗi ka bar shi. Wannan akwai tsinuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya la'anci mutumin ɗanɗane, wanda shi dai sai ya auri mace kawai don ya ɗanɗana ta ya sake ta, daga ya ga wata ita ma ya aure ta ya ɗanɗana ta ya sake ta. Akwai tsinuwa akan irin waɗannan. So ya kamata a ce aure ibada za ka ɗauke shi ta yadda za ka bauta wa Allah kuma kai taimako. Don mafi yawa wasu har yanzu ba su san ana auren mutum don taimako ba. Ma ma'anar taimako shine ka auri mutum, ka auri mace, ka taimake ta kuma ka aure ta. Misalai kamar guda uku. Na farko, mutum ne ka gan shi da yara mata a gidan shi sama da mata shida, 'ya'yansa, sannan ƙaramar cikinsu ta kai shekara 30 ko 27, ƙaramar kenan, ina sauran? Sai ka tausaya da tausayin da Allah ya yi maka, ka ce kuma kana da hali, Bari ka auri 'ya ɗaya daga cikin gidan can domin ka rage musu ka kuma sanya musu farin ciki. Wallahi la'azim, wallahi la'azim, 'ya'yanka idan sun kai guda 100 mata, sai Allah ya turo wanda zai aure su. Domin Allah shi da zuciya yake amfani. Aure na taimako wannan kenan. Aure na taimako na biyu shine mace ta a mutu a batta ba cin yau ba cin gobe, sannan ga iyali ga yara, an mutu an ban mata. Ka tausaya, ka tausaya mata, ka tausaya ma wannan hali da take ciki na waɗannan yara da aka ban mata da kuma ga irin halin da ake ciki. Ka aure ta da ita da yaran nan, Allah ya hore maka yadda za ka yi ka riƙe yaran nan, ka sa su a makaranta, ka aure ta, ka yi aure, ga aure, ga ladar aure, kuma ga wato ladar wato taimako. Sannan na uku, akwai aure na zumunci, wanda shi ne kusan yanzu ya ɗan gagara, wanda shi ma auren zumunci aure ne na taimako. Na ɗaya, ka ƙara haɗa zumunci, zumunci zai ƙara ƙwari da ganin mutunci, sannan kuma ga aure, sannan ga taimako. Waɗannan suna ɗaya daga cikin aure na taimako. To ya kamata a ce ka yi auren taimako. Sannan abu na gaba da nake so in magana akan shi, akan matsalar social media da na ce muku an samu matsaloli. Wasu irin matsaloli ne ake samu? Shine na wato ganin mace a hoto ko ganin mace a bidiyo, ita ma ta ganka a hoto, ta ganka a bidiyo, sannan a ƙulla soyayya. Bacin an ƙulla soyayya, soyayya ta yi ƙarfi, ta yi ƙarfi, ƙauna ta shiga, ƙila ma manya sun shiga. To daga an haɗu sai shi ya ga akwai abubuwan da bata yi mai ba. Don an fi samun irin waɗannan matsalan ga maza. Shi yasa aure kar ku ɗauke shi da wasa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kun za ku yi aure, ku je ku ga abin da za ku aura. Tabarruj ana son a ganta zaman cikin gida. To amma ba ma yi. Shi yasa daga an haɗu sai a samu matsala. Sai an wasu ma sai da aka sa rana ba su taɓa ganin juna ba. Kai ni wallahi al'azim na ga wanda suka yi aure ma ba su ga juna ba. Amma kuma da aka haɗu sai labari ya canza. So abu a hankali ku mata, kar wato shauƙi da ƙosawa auren ya sa a bar addini. A bi tsarin yadda addini ya ce, ka je ka ganta ta ganka. A yi magana ta aure. Amma wannan social media kuna dai gani. Yanzu yanzu nan ni duk baƙin nan nawa na ga dama za ku ga na zama fari kar kamar ɗan balarabe. An mun fenti. Wannan gemun nawa gashi fari fat. In na ga dama yanzu zan mai da shi baƙin ƙirin. Sai kin aure ni kawai kiga to ashe kai ke kai wannan ma gaba ɗaya ashe gari ne a gemun ka kaje ga su nan sun faffaru ba iyaka. Saboda haka muna kira haƙiƙani ga iyaye, wannan su ne ku ne al'amarin yake kanku, ku ya kamata ku ja hankalin 'ya'yanku a bi tsari na addini. Me addini ya ce in za a yi aure ne wai? Ba mu sani ba ne? In ba ku sani ba ku tambayi malamai ga sunan. Mu ba malamai ba ne, mu ɗalibai ne kawai, mu 'yan jarida ne, muna dai faɗa muku ɗan abubuwan da muka sani ne. Duk inda ka sani akwai malamai, kowace aƙida kake da ita akwai malaman da zaka je ka tambaya su gaya maka ga yadda tsarin aure yake. Ba yin aure a social media. Ki zo ki gan shi ya ganki, ka je ka ganta, ka haɗu ku gaisa. Saboda matsalolin sun fara yin yawa. Ka'ida shine kai a matsayinka na uba kana ina har aka yi haka aka yi haka, kai ba ma ka san waye za ta aura ba. Kai matsayinka na uba da ka haifi ya, baka taɓa ganin wanda za ka ba ‘yarka ba, kuma har a yi aure. Wannan wace irin rayuwa ce? Ka'ida fa ta addini shine idan ka ga yarinya kana so, kar ma kai mata magana, sai ka je ka nemi izini a iyayenta ko ka tura a neman maka izini. Mun ga wacce 'yar gidan nan, akwai ɗanmu wanda ya ga irinta yana son irinta da aure. To idan ba a sa mata rana ba, muna neman a yi masa izini ya je ya shigar da buƙatarsa, su tattauna su daidaita juna. Kuma ku wajibi ne iyaye idan ya ji suka aka zo nema, in an sa rana magana ta ƙare, an riga an ba da ita, ba a ciniki cikin ciniki, haramun ne. Idan kuma ba a ba da ita ba amma kun san akwai wanda ya zo shi ma neman izinin kuma an masa izini, to wajibi ne idan suka zo ce to ba fa shi kaɗai ba ne, akwai wani ko akwai wasu. Saboda haka kai da zaka zo sai ka dange damtse ka nannaɗa kafar wando, ka san Wato buga zaɓen da za a yi na fidda gwani ba kai kaɗai ba ne, akwai wasu. Kaga sai ka san yadda za ka shiga. Ya zama wajibi iyaye san wannan. Amma haka nan kawai a haɗu a social media a ta danna soyayya, aure ya zo yarinya ta mutu tana son mutum, kawai sai ya zo ya ganta ya ce shi bata yi masa ba. Akwai damuwa, akwai matsala. Allah ya sa mu gyara. Muna muku fatan alkhairi. A daure a gyaggyara irin waɗannan matsaloli, domin kullum mu abin da kiranmu shine a gyara, a gyara, domin sai an gyara za a ga gyara. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma assalam.